To Ka'ab ibn al-Ashraf dai an san matsayinsa, wanda sai da Annabi alaihi ya nemi taimako, Muhammad ibn Maslama suka kashe shi. To amma Huyayy ɗan Akhtab shine wanda ya taso daga garinsu tun asuba da ɗan uwansa Abu Yasir ibn Akhtab suka taho Madina, suka haɗu da Annabi alaihi salamu suka tattauna da shi. To yarsa ta ce cikin dare talatainin dare suka koma gida a gajiye. Sai ta je Abu Yasir kanin yana tambayarwa, ya ce ka fi ni sanin Attaura, wannan bawan Allah da muka je muka tattauna da shi yaya? Sai ce duk abin da Attaura ta faɗa na annabin ƙarshen zamani ya tabbata shi ne. Sai ce to wace alaƙa za mu yi da shi? Sai ta gaba ce har mutuwa. Ai dama a lokacin ake kafircin ne, ce gaba ce har mutuwa. Sun san shi ne amma ba za su bi shi. Lokacin da aka kama shi a lokacin yaƙin Bani Quraiza, da ya zo hannu aka ce Sa'ad ibn Mu'az ya yanke hukunci. Sa'ad ibn Mu'az ya ce ga yanda za a yi duk a kama mazajen da a sare wayansu, riba ce dukiyarsu da mata. Annabi alaihi ce ko a saman bakwai haka yake. Kuma dama a jaki aka kawo shi yana zuba jini, saboda a lokacin da aka yi ahzabu an masa rauni, bayan an koma sai Allah ya masa rasu. To shi Huyayy ɗan Akhtab da aka fito da shi za a sare wuyansa, sai ce yana gaya wa annabi so baya da nasi zai mutu akan kansa. Shine ya ce Fir'auna na yafi na Musa. Annabi Musa da Fir'auna zai mutu, da ya ga alama halaka sai ce amantu billazi amana bihi banu isra'ila ana minal muslimin. Ka gani yana ganin halaka sai maza ya dawo ya ce tuba zai yi, amma shi dan a haɗa ba cewa yi a gaya annabi sai kinsa zai mutu akai baya da nasa. Amin. To haka Yahudi suke har yau har gobe dan ba sa ƙauna musulunci ko su kaunace shi. Wannan tankwasa harshen da suke yi na karanta littafi a sauke shi daga kau da shi daga yanda Allah ya saukar da shi zuwa yanda suka kera, amma ba dan ko da ta sabuhu min alkitab, dan ku zace shi shi al-muharraf wanda aka canja din, ku zace shi yana daga cikin littafi allazi anzalahu Allah, wanda Allah ya saukar. Sai Allah ya ce ma huwa min alkitabi, ba komai ba ne a cikin littafin da Allah ya saukar, ƙarya suke fi shay'in, ba wani abu. Wa yaquluna huwa min indillah, sai su ce wannan abin da muka karanta muku daga Allah yake. Sai Allah ya ce ma huwa min indillah, ba daga Ubangiji yake ba, ta'kidun karfafawa ce ta wa ma huwa min alkitabi wa ma huwa min indillah. Wa yaquluna ala allahi alkaziba, kuma suna kiran ƙarya su dangana wa Ubangiji subhanahu wata'ala, wa hum ya'lamuna, tare da cewa su san annahum kazibuna, su maƙaryata ne. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ma kana li bashar, bai kamata ba ga mutum, ai ma yan bagila, bai kamata ba ga mutum an yutiyahu Allahu alkitaba, Allah ya bashi wato kyauta ta littafi, wato ai masa wahayi, wal hukuma da kuma shari'a, bainan nasu bima fahima min shari'ati, tsakanin mutane da abin da ya fahimta na shari'a, wato an bashi littafi kuma an bashi shari'a, wanda bu'ata kuma an bashi annabta. To bai kamata ga wanda Allah iya wannan ba, sun bai kula lin nasi, sannan ya ce da mutane kunu ibadali, ku zama bayina min dunillahi, koma bayan Ubangiji. Shi ba wanda za a ba wa nan ukun ya ce maka, ya ce da mutane ku zama bayina ba Allah ba. Takazibul li nasara najrana fi qawlihim inna Isa amarahum an yattakhizuhu rabban. Ƙaryata nasara najrana ne da suka ce Annabi Isa alaihi salam ya umarce su su riƙe shi Ubangiji. Wa raddul lil muslimina fi qawlihim, da kuma raddi ga musulmi su ma a cikin faɗarsu, ya Rasulullahi nusallimu alaika, Kama yusallimu ba'duna ala ba'din. Ya Rasulullah, mana yi maka sallama kamar yadda muke wa junanmu. Afala nasjudu laka, kuma dinga yi maka sujada ba? Faqala, sai Annabi alaihi salam ce la yanbaghi an yasjuda li ahadin min dunillah. Bai halitta ba ko bai kamata ba a yi sujada ko an yi sujada li ahadin min dunillah, a sujada ga wani guda ɗaya, kowaye shi ba Allah ba. Walakin akrimu nabiyakum, sai dai ce ku girmama annabinku, wa arifu al-haqqa li ahlihi, sannan ku san haƙƙi na ahalinsa. Amma fa tana da fuska. Arifu al-haqqa li ahlihi zai iya zama hi ɗin ya koma kan Annabi alaihi salam, wato ku san haƙƙin iyalinsa, ahalinsa, ko kuma ariful haqqa li ahlihi damir ya koma akan haƙƙo ɗin. Ƙoƙari ku san gaskiya, ku san ahalin gaskiya, domin ita gaskiya ana sanin ta ne akan kanta, wato ba a mutane ba. Mutum ba za ka iya gane gaskiya daga gare shi ba, sai dai in yana kanta ne Allah zai sa ka fahimta. Don haka ita gaskiya ku yi ƙoƙarin saninta wajen ahalinta, ko kuma ku san haƙƙin wato ahalin Annabi alaihi salam, za ku girmama su, ku yi musu iya abin da ya kamata a musu. To Annabi ya ce haka za a yi, a girmama Annabi alaihi salam wajen kamatan sunansa. In an faɗe shi alaihi salam to a yi salati. Sannan kuma ba a so a dinga gaggatsa sunansa ga dangatsa, shi ma saboda girmamawa. Kun gani Ubangiji na hana mu cewa in za mu ambaci Annabi alaihi salam, ambace shi da girma, wato girma na annabtarsa da irin mukamin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. To mi wannan la tajalu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Yanda muke kiran juna to kar mu wa Annabi alaihi salam irin wannan. To zaka da abin da shafe shi a hankali ake masa, ba a yi masa gadan gadan, ba a karkama abubuwa dinga faɗa kalmomi yadda ake so, duk ba a yi. Na taɓa gaya mana cewa an tambayi Sayyidina Abbas radiyallahu anhu, babban Annabi ne alaihi salam, dan Abdul Muttalib, amma da aka ce da shi da kai da Annabi alaihi salam ya girma wani, sai ce manzo Allah sama ya girme ni, sai dai an riga haihuwa ta. To shine daidai da girman Annabi, ba a yi masa gadan gadan irin wannan. Ya ce to kusan haƙƙinsa alaihi salatu wassalam. Shi yasa lokacin da Jibril ya zo da siffa ta mutum ta bako, ya zo ya haɗa gwiwarsa da ta Annabi alaihi salamu, sai ya kiran sunansa ƙarara, ya ce ya Muhammad aka birni anil Islam. Gaba ɗaya suka dinga mamaki, wannan waye? Wai zo yake kama sunansa ba ya Rasulullah ba, ya Rasulullah ko ya Nabi Allah, haka yake kiransa. Saboda shi ne wanda Allah subhanahu wataala ya kimanta da kansa. Kowane abu wanda isan shi shi ke kimanta shi. In aka zo za a sai da fili, ai ba za a je a kirawo wanda bai san kimar fili ba a ce masa kima. Sai wanda ya zo ya kalle shi sai ce wannan kimarsa kaza ce a nahiya kaza, in irinsa ne a nahiya kaza ba haka kimarsa take ba. In wani abu ne da 'ya'yan itace, wanda ya sani zai duba ce wannan irin mai kyau ne ko ba mai kyau ba. Annabi alaihi salam Allah da kansa ya kimanta shi, amma ta kimar da yi masa ta wajen kira, a nan ya nuna matsayinsa. In ya tashi ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjikal janna, ya Ibrahim, haka yake cewa, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, ya Isa ibn Maryam. Duk wanda zai kira kawai sunan sai kama, ba a taba jin ya ce ya Muhammad, sai ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhal muzammil, ya al muddassir, ya ayyuhan nabiyyu. To shine taqayyimi da Allah ya wa Annabi alaihi salam. To tunda Allah ya masa wannan, to kowa sai ya shafa kansa ruwa ya bi shi a hankali, shi ma ya girmama shi. Sannan ya hana kamin a yi magana a gabansa a fili kamar yadda ake da sa'anni su ma haka. Ya lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ba a daga murya burbushin tasa, wala tajharu lahu bil qawli kadhalika ba'dukum li ba'd. Yanda ake hira da abokai kakku haka. In kun yi an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun, ayyukan ku za su rushe ba tare da kun sani ba sai ranar mutuwa.
Mutum ya ga ya asara. An hana wannan. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam an hana a kiran sunansa a gadon gasa. In yana guri ko ba wanda ya sai tashi ya tafi wani guri sai ya nemi izini. In ku ya zara jiki ya fita, to ya shiga cikin ya tasallalo na min kulli wasa, munafiki ne kuma. Don haka ake girmama shi. Alaihi ce wannan kawai za ku yi, amma banda sujada, banda wuce gona da iri, banda dangana masa, dangana wa Allah da, duk ba za a yi wannan ba. Saboda haka annaba sai ce wannan za ku yi, amma ba sujada ba. Su kuma nasara sun ɗauki Annabi Isa suka ce Allah ne, sun bauta masa. To da irin wa'annan to an hana. Sai Allah ya ce walakin yaqul, yana cewa kunu rabbaniyin, ku zama rabbaniyin, wato malamai na Allah. Malamai na Allah shine rabbani. Shi a in ka zo za ka danganta abu zuwa wani abin da ke kinsa nisba, kaga kamar mai littafi za ka danga sai ka ce huwa kitabiyun, misali kitabiyun, kaga ba littafi ne shi mutumin da aka ba shi littafi. Ka ce kanawiyun, ba Kano ne shi, Nigeriyun, ɗan Najeriya ne shi, makiyun, mutumin Maka ne shi. To duk irin wannan. Amma ana so a wato a girmama abun, a kambama shi, to sai a sa masa alif da nuni, sannan ka sa yaɗin, sai ka ce alimun rabbaniyun, ba alimun rabbiyun ba, rabbaniyun. In ka sa alif sai ka sa nuni, sannan sai ka sa ya'un nisba. Kamar mutum mai dogon wuya, sai Larabawa ce raƙabani, mai zankar mai mun wuya. To da kamar irin wayannan, to sai su kunu rabbaniyi, ku zama malamai rabbaniyun, wato wanda ake danganta su da Ubangiji. Sai za ka ce fulanun al'alimun rabbani, wato ya san Allah kuma yana bin Allah subhanahu wata'ala. Sai malam ya ce ulama'un amilina, malamai ne masu aiki da sani, mu'allimina ko masu koyarwa, suna koya mutane wanda suka sani kuma suna koya mutane. Mansubun ila rabbi, shi wannan kalma an danganta ne zuwa Ubangiji su malaman, bi ziyadati alifin wa nuni, ta hanyar ƙara alif rabba sai ni, sai kuma ya nisba. Wannan kuma ya ɗin ta abin nan ce, ta nasaba ce ta biyun tafhima, saboda kan ba ma. Amma bima kuntum tu'allimuna alkitaba, da hanyar da kuke kuka san, wato ta hanyar da kuke koyar da mutane littafi, ko kuma kuntum ta'lamuna alkitaba, ta hanyar da kuke sanin littafin, ko bima kuntum tadrisuna, da kuma kasance ku kuna koyar da littafin, wato kun san littafin kuma kuna koyarwa. Don haka abin da ake so kenan, bi sababi kaunikum alimina wa darisina, saboda kasance ku kun san shi kuma kuna koyar da shi. Fa inna fa'idatahu an ta'amalu bihi, fa'idarsa shine ku yi aiki da shi. Duk wanda yake da sani to sai aiki da sanin nasa, amma ba ya zama wato qaulin bila amalin, bai faɗa ko baya aiwatarwa, ko ya mai yaudaran mutane. To wannan gurin da muka zo yanzu guri ne na zamiya. Duk mutumin da Allah ya ba shi ilimi to sai ya taka tsantsan. Taka tsantsan ɗin mutane za su amince masa. In suka amince masa, sun danka amanar lahirarsa a hannunsa. Ita ce rawa ta dindindin. To ba kuma kowa ne zai samu wannan aminci ba bai cusa son zuciya ba. Sai suka san zuciya ya ja mutane yana biyan bukatarsa, su kuma su ɗauka Allah zai kai su. In aka je gaba ɗaya Allah zai hukunta su. To wannan shine abu mai haɗari. Shi yasa Iblis baya zawarcin mutum da haka falan ɗaya na ruwansa da wannan. In ya ɓata wannan me a gurinsa? Sai wanda jama'a suka amincewa Iblis yake bin sa. Yana bin sa, yana yaudararsa. Daga ran da izami to Allah kaɗai isan iya halitta Allah za su halaka. Yasa malami na cikin haɗari fiye da kima.
Dole malamai sai an yi taka tsantsan, musamman wannan zamani da ake ta samun abubuwa iri-iri. Wani sai ya zo ya fito da wata ƙarya, sai danganta ta ga malami, ta malamin bai sani, sai ta kiran mutane a kai, ai ta tafiya a kai, sai a ɗauki Ƙur'ani a dinga fassara shi yadda rai ya ga dama saboda a cimma wani buri daban. Haka za ka ga ana ta yi yanzu, yara sun lalace suna ta tafiya. Wani ya zo ya ce akwai ma wanda suke bautawa ba Allah ba, ko akan wannan kuma kira ake ta yi ana ta yana ta faɗi. To don haka abu ne mai haɗarin gaske, malami in yi karatu to ya dubi Allah subhanahu wataala, ya ɗora mutane akan tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na kitabu da sunna. Kar ya ja mutane akan son zuciya ya halaka su. In aka je kiyama ba zai fita, wasu ma ba za su fita ba. Tunda nasara da suka amin da suka ce Annabi Isa dan Allah ne, kaga Ubangiji mai yace in kiyama ta tashi, in ka karanta suratu wannan Ma'ida, ai kaga ya ce ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaina min dunillah? Kai ne da kai da mai kuka ce ku riƙe ku Allah ba ni ba. To jace da Salamu Gazali yake sai Annabi Isa alaihi ya shekara 1000 da filin kiyama kafin ya daga, saboda kwarjinin tambayar da Allah ya masa. Sai ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ba abin da ga masa abin da kace nan faɗa, ko bai halitta gare ni in faɗa abin da bai dace ba. Sai ce ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ka san abin da yake zuciyata, ka san komai na kai ko zatin ka ban sani ba. To shine ya fadanci ya ruwan lamarin ga Ubangiji subhanahu wataala. To Allah ya faɗi wannan ne dan duk wani mutum ya hankali da kansa wajen kiran ƙarya idan gana wa Allah ko ja kansa wani girma. Babu girma sai na Allah. In ka bi Allah da gaskiya to shine zaka ƙara sama. Duk bauta an ba ta Allah ba, lokacin da kake ƙara nutsewa cikin ta lokacin kake ƙara wulaƙanta. Mutum ba kowa ba ne shi. Shi ko Ubangiji subhanahu wataala lokacin da kake ƙara nutsewa wajen kai bawa ne, to kuma lokacin kake ƙara sama, kake ƙara sama, kake ƙara sama. Saboda haka ita bauta ita ake kira ubudiyya. Ita ubudiyya in mace ita ce tsororuwa, tsororuwa da ake so a kai. Saboda haka nubuwa ita kuma annabta, ita kuma qimmatuha al-ubudiyya. Ita kanta annabtar tsororota shine bautawa Allah. Nan ake so a je. Shi yasa Annabi Sulaimanu alaihi salam yake cewa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Ita ce ƙimma, sannan kuma ita ce akhiru martabatin da sharafil bashar. Ƙarshen daraja ta ɗan adam ita ce wannan ubudiyya. To ita ake so a kaiwa mutum ya zama shirme yana sa mutane suna bin sa a wofi, zai a zazzage ya shiga wuta, so su shiga wuta ba. Amma in ka zama wannan, ai shikenan abu sai ya sama. To haka Allah yake. Abubuwan suka tufke rabbaniyun su suke warware. Akwai kissa da ba sai na faɗe ta ba. Akwai abin da aka taɓa yi da aka yi shi mai tsada na duniya, ana alfahari da shi, amma kusan duk wata sai abin ya lalace. Duk wata sai ya lalace. Sai an kashe sama da dala miliyan 100 a gyara shi shi kaɗai. Akwai wani ɗana injiniyan abokinsa ne, shi ya gaya masa. Ya ce ma wa'yansu ne suka gaya wa shugabannin ƙasa, suka ce wallahi in kuna son abin da ya tsaya sai kun nemo ulama rabbaniyu, su kaɗai za su roƙi Ubangiji ya janye wannan. Tun da suka yi ku hayo ba abin da ya sake faru. To haka ake yi. Amma yaushe mutum zai zo ya lalace wai dinga tara mutane, me za su masa? In mutuwa ya a cika a tafi a yi gangami ana kakkarya makara, ba wanda zai masa amfani. In aka je wala duk abin da ka sani wala ba mai magana, wala mala'ika la, sai abin da mahalicci mai yanke akan mutum kawai.
Ana ma albarka.
Wala ka guri ne mai haɗarin gaske. Allah ce ta annabi ma ba zai gaya mutane ku bauta mun ba, ba Allah ba. Abin da zai ce malamai ku zama malamai na Allah, saboda sanin da kuke wa littafin da kuma koya mutane da kuke.
To ƙoƙari ku ba wannan. Amma na Allah shi ma ko ba na Bahaushe ba. Eh, ba na Bahaushe ba. Kasan shi Bahaushe yana da ma'aunin malami na Allah. Shine mai dakal-dakal, kullum ka gan shi ya fito daga saran ƙasa. Eh, baya komai. To wannan shine malami. Wata ran muna zaune sai dattijuwa ta zo. Tana yin Malam Muhammadu, Allah ya ji kansa. Ta ce ina malamin nan? Sai muka ce ai baya nan. Sai ta ce kai ba wannan ba, malami na Allah ba wannan ba, dillali. Wai tun da yana sai da yadi ba malamin Allah ba ne. Wannan ba na shi ba malami na Allah ke ɗawa wannan ba, dillali yake sai da yadi. Wajen ana sai da yadi duka a bakin wafa ɗin nan, masu sai da yadi sun yi sansani. Wani ma shi ma ya je ya baza har magariba, in za a komo karatu ya dawo gida, in ya tashi yara ya sake komawa. Ai tun da yake wannan cinikin ba na Allah ba. To kaga malam na Allah ƙasar Hausa kenan. Sannan malamin Allah ba zai aure mace lafiyayya ba, sai dai mara lafiya gyaɗe-gyaɗe, wadda da an mata faɗa sai ta faɗi jiki, kafa ta makyarkyata, ana ta tofi ana tofa mata. Ita ce matar malami na Allah. Ƙasar Hausa, to wannan haka suka ɗauka. Sannan malami na Allah da shi da na kusa da shi, to ba dama su ci naman kaza. Ina na kusa da shi ma an ga zai ci naman kaza, ce kana tare da wanda zaka ci naman kaza? Ko ai ba zai ci ba. Sai ka ce wanda in yau zai daina cin nama, in ya faɗi magana, in yau mutum baki ya kama shi. Ka gani? To duk ba haka ake ba. Kaga lokacin da Usman dan Maz'un radiyallahu anhu shi ya tafi da nisa. Kaga annabi yau magana sai Allah ya sa annabi nan, sahabbai suka ce da annabi alaihi ya bi shi da duk haka za su. Yana zuwa ya ce Rasulullahi, ni abin da nake gani zan fuɗe kaina. Uridu an aktasiya, zan fuɗe kaina saboda in tabin Allah. Sai ce ki sa wa ummati fi sawm, fuɗe al'umma ta azumi kawai shikenan, azumi ya isa. Eh, ce azumi. Ya ce uridu an asiha, zan tafi in dinga yawo a dawa, in dinga shan ruwa dodane, ina cin 'ya'yan tuwa da ganyayyaki. Ya ce siyahati ummati fil ghazwi fi sabilillah wa fil hajji wal umrati. Sai al'umma ta wajen jihadi ne da kuma zuwa haji da umra. Sai ce uridu an atarahaba, ina so in zama rahibi ba aure, in zama na zama rabaran faza. Sai ce ruhbani yatihi al-qu'ud fil masajid fi intizari salat. Ka je masallaci ka zauna, ko da mun ce biyar kana jira lokacin sallah, eh ai sallah, kai sallah, shikenan ya ishe ka. Sai ce a uridu an akhruja min mali, ina so duk raba da dukiyata. Sai ce an taqula ahlak wa tunfiqul fadala alal masakin wal yatama khairul lak. Ka ci da matarka da 'ya'yanka abin da ya rara, ka ciyar da miskinai, ka ciyar da marayu, shine yafi gare ka. Sai ce uridu an udallika zawjati, ina son saki matata. Sai annabi alaihi salatu alhijratu an tahjura ma nahaa Allahu anhu. Hijira ka kaura cewa abin da Allah ya ce kar kai, shikenan ba sai ka saki matarka. Sai ce ya Rasulullahi, uridu Allah akula lahama, zan daina cin nama. Sai ya ce amma ana in ja'ani lahama fala aruddu, ni ko in nama zo ba zan bayar da shi ba. Law sadaqtu ana as'ala rabbi an yarzuqani lahama kullu yawmin la fa'altu. Roki Allah kullu dinga wannan nama ai sai ne. Sai ya ce ya Rasulullah, uridu Allah a musa ba, ba na so in shafa turare. Sai ce amma ana amara ne Jibrilu an amusa ɗiba gibba. Malaka Jibril ya umarce ni in dinga shafa turare lokaci lokaci, amma ya umarce ni shafa turare duk juma'a, wannan an ƙarfafa shi. Sai ce ya Usman, hazihi sunnati, wanda take sunnata, wanda duk ibatta khalaqallahu yawmal qiyamati mala'ikatan tarudduhu an haudi, malaika su fatattake shi su kore shi daga tafkina. To kaga irin wayan abubuwan da su kin ba cin nama, ba sa riga wa kakkiya, ba shafa turare, mutum ya da kalkalwa shine na Allah. So ake rigar mutum ta zama kwasai kwasai, Zuciyarsa ma ta zama haka. Kar mutum ya zama abinda Bahaushe yake cewa a baki Musa a kuma zuciyar Fir'auna. Ba daidai ba ne wannan. Da zuciyar da ganga jikin da komai haka ake so. Yasa duk mai hankalin ya saka riga wankakkiya, ka ganta tas, sai ka roƙi Allah, Allah ka sa yanda rigar nan take tas ba tsofa ne, Allah sa zuciyata ta fi haka a wurinka. Haka ake nema.
Ƙara maka albarka.
Ya ce wala ya amurku ko wala ya amurakum, ko ba zai umarce ku ba an tattake zul mala'ikata, ku riƙi mala'iku wannan bi'ina, kuma ku riƙi annabawa arbaban iyayen giji, wato alloli. Ba annabin da zai ce ku yi haka. Kamar ta kazatil sabi'atul mala'ikata, kamar yadda sabi'awa suka ɗauki mala'iku, su sabi'awa mala'iku suke bauta. Wal yahudu uzairan, su kuma yahudu suka ɗauki Uzairu. Wan nasara Isa, su kuma nasara suka ɗauki annabi Isa alaihi salam. To ba annabin da zai ce ai haka. Duk annabin da izo yake ya qawmi ibudullah ma lakum min ilahin ghayr, bauta Allah ba ku da wani Allah ba shi ba. Sai sai aya amurukum bil kufri, shin ya umarce ku da kafirci? Duk wanda ya ce a bauta wani ba Allah ba, kafirci bai ce ai. Ba da iz antum muslimuna, bayan ku musulmi ne kuma a da ku baya a ce ku bauta wani ba Allah ba, to wannan ba daidai ba ne. Duk abin da za a yi, abin da ya shafi shirka shingenta, to a rubu da ita. Saboda haka shirka akwai ta aƙida wadda mutum zai kudire a ransa Allah yana da kishiya, ko akwai wani wanda yake ba da haihuwa ba Allah ba, ko wanda yake ba da waraka ta rashin lafiya ba Allah ba, ko wanda yake ba da mulki ba Allah ba, ko wanda yake ba da dukiya ba Allah ba. To wannan mutum ya sa wannan a ransa ya yi shirkul aqidati. Ba kyau wannan abu. Mutum sai game da Allah a lalace, sai dai ya yarda Allah shi kaɗai yake. Sannan akwai shirkul amal na aiki, mutum ya zo ya sujada yana bauta gunki, ko tafi bakin teku da ce yana ga teku yana ga Allah, ita yake roƙa ta ba shi haihuwa, game da mutane suke yi. Da kuma wanda za su je su ce suna ga aljin suna ga Allah, su inna su wace ce su wani malam Alhaji ana tare da su. Ban sani ba yanzu wataƙila abubuwa suna ɗan ƙaruwa, ana ta mata suna koyon karatu, ana ta faɗaɗawa. Amma da ko duk lokacin da watan gobe zai kama Sha'aban, in ya kusa sai an sai korai mata a garin nan za su yi ta cika korai da alawar lemo da gyaɗa mai gishiri da ɗata da yalo da tumatiri, sai a je a kai tare da kuɗi fan 5, sai a kai gidan boka ranar 27 ga watan Sha'aban, ranar Saba'a, sai a tafi kogin Watare da asuba, wai sai ya zuba ya rake aljanu, saboda za a sa mala'iku a mari cikin, za a sa aljanu a mari cikin azumi, to sai a yi musu haka domin kar su ɗora musu cuta. In ba sa nan bayan salawa zai, kafin bayan salawa zai yayi. To kaga wannan shirka ce ta aiki. Haka a sa mutum ya sai fingi-fingin kaza ya ajiye, wai tana ana kiwo, da wanda ya same shi zai samu kaza. Ko a sa shi ya sai akuya mai tozala ko gitsawa ya je ya ajiye, wai shi kenan. Ko kuma ya zama yana kiwo, idan dabba ta yi mushe sai a ce kaga amfanin kiwon, da fa ba da ba ka kiwo da kai zaka mutu ko ɗanka. To duk irin waɗannan abubuwan shirka ce, ba daidai ba ne a ɗauki muta, a ɗauki irin wannan a dangana aikin Allah a ɗora wani, ba a yi. Kuma Allah ya kiyaye. Haka kuma shirka ta shari'a, ita ma Allah ya shar'anta abu ne zai shar'anta nasa ya warware na Allah, shi ma an yi haka an kuskure. A ce Allah ya hana shan giya, wani ya ba da lasisi a sai da giya, to ya gama shirka ta shari'a. Kuma sai ran da zai mutu sai haɗu da Allah da ya ce ai wannan. Shi yasa rayuwa ake mata taka tsantsan, saboda Ubangiji baya raga wa kowa, muddar aka yi masa kishiya ba zai ƙyale ba. In mutum yana so ya gane, a samu gawurtacce mai kuɗi isasshe, kuma yana da yaro ya ne masa aikace-aikace, sai yaron ya ce wa Alhaji, duk rigar da yake sani ma irin ta zan dinga sawa.
Duk yadin da ije wata ƙasa so ce shi ma san zai je iso. Duk irin motar da Alhaji yake shiga, ni ma ita zan saya nan ga shiga. Yana sai Alhaji yana kallon sa. Irin gidan da Alhaji ya gina yake shiga, shi ma ni ma shi zan gina na shiga. Matar da Alhaji yake nema zai aura, ni ma ita zan aura. Ya kuke tsammani? To ya za a yi wa Allah ya ƙyale wannan ya yi masa wannan, balle ya yi wa Allah wanda isa komai ba? Sannan mutum zai gane shirka tana da haɗari. Yanda ba mutumin da ya isa ya nemi auren mace yaransa ya nema a lokaci ɗaya ya san yana yi, ba zai ƙyale shi. Ya za a yi wa Allah irin wannan? Saboda haka sai mun yi ta yin hattara da irin waɗannan abubuwan na zamani da ake tattare da su, kalmomi da ake ta faɗa wanda suke zaizaye imanin jama'a, suke rage musu imani, suke rage musu tsoron Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, suke rage musu tsoron wato tashin alkiyama. To duk dole sai mun yi hattara akan wayannan abubuwa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu rawa, Allah ya kiyashe mu zamiya, Allah ya kiyashe mu san zuciya, ya kiyashe mu yi kan mata'adi, Allah ya kiyaye mu ganganci, ya kiyaye mu kuskure. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum.